To, before a fara gani, da fari, assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Fizo ba wanda aka fi sani da Official. Kasancewar kwana biyu mun dakata da kawo wannan ƙayataccen shirye-shirye da muke, musamman ga gwagwaran Facebook, gwagwaran Najeriya, gwagwaran Kano, gwagwaran Kaduna, gwagwaran Lagos. To sai a shirya domin yau filin mata aure ya sake zagayowa. Sannan kuma akwai ƙa'idoji da wasu sharuɗoɗi na wannan ƙa'ida, domin malamai sun ƙara ba da wata fatawa akan wannan shiri, sannan kuma sun ƙara ba da haske akan abin da ya kamata mu yi. Sannan kuma muna so mu haɗa danƙon zumunta, mu ga an taimakawa zaurawa, budurwa, samari, 'yan mata domin su ga su ma sun shige daga ciki. To na san akwai mutane da dama waɗanda suke dakon su ga wace ce, daga ina take, fara ce, baƙa ce, kyakkyawa ce, a'a ya take. To da farko dokar wannan abin shine, don Allah wanda ya san ba aure zai ba kar ya kira lambar da za a bayar. Na biyu, wanda ya san yaudara zai yi, don Allah sai ya koma gefe ya tsaya ya kalla, ya ba wa mai rabo sa'a. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan dama domin taya Aisha da Sadiq wanda suka gwangwaje a watan da ya wuce. Sannan tun daga wannan biki ba mu ƙara hasko muku wani biki ko wani filin mata aure ba sai a wannan karo. Da fari zan so ta yi sallama da ku kafin cika ku da surutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowa lafiya.
To akwai mutane da farko akwai Abubakar Murtala Ibrahim. Ah, za ka yi bayani ne kuma wallahi amini na ne. Idan kuma kai ka ci wannan jaraba, ka san kai yaudara, to wallahi tallahi akwai tamu da kai. Babu yaudara. Sannan kuma gaskiya Malam Abubakar, zan so in ga ka shiga daga ciki ka yi kane kane, saboda na daɗe ina ma faɗa akan cewa kowa duk kwamishinonin nan da kuke, wani kwamishina ne fa da suke ganin ka, kaɗan ne daga ciki waɗanda suka san cewa a furi kake baka da aure. To an yi walƙiya, Allah ya sa ka ci wannan gasa da za ta zo, don gaskiya mu ba mu haɗa auren dole, sai abin da amarya ta zayyana, kuma in bai kauce hanya ba dole abuwa wannan sharuɗuka. Da farko zan so ki taso, akwai mutane waɗanda suka fara comment, akwai kuma abin da za a yi before su samu malam baki. Za ki gaya mana irin saurayin da kike so da kuma irin yanayin yadda kike son ya kasance yana mu'amala ta yau da kullum, domin na san cewa ke baki da wata matsala.
Eto gaskiya ni a rayuwata ina son na ga mutum nutsatstse, mai kamun kai, mai kuma neman halak ɗinsa.
To, da kyau, da fatan na san a cikin nan akwai irinsu, akwai kuma fasa gurbi. Fasa gurbin kuma ba za a ce a kama suna ba, sai dai Allah ya ba da, in kuma su ma sun shirye ba mu sani ba, kin ga shikenan sai a ce lafiya lafiya kalau. To, kuma na san kuna da wasu 'yan dokoki da sharuɗoɗi, kasancewar dukkanin abin da aka ce za a yi aure ba abu ne na wasa ba. Akwai irin yadda ake bi, akwai kuma irin salo. Kuma wannan kun ga wasu shirye-shirye da muka fara gabatar da yawa tare da ita inda ta ba da gudunmawa. Kuma kun san wannan kamfani na Hausa TV baya daƙile ra'ayin mace, musamman wadda ta shigo za ta ɗan yi industry before ta samu mijin aure ta aurenta, wata kuma tana da mijin ma, amma akwai hanyar da ake bi before a fara yin aikin nan da ita. To za mu so kafin a faɗi lamba, banda 'yan flashing, akwai fa 'yan flashing. Za a yi miki waya a ce da Allah kira mu za mu yi magana da ki.
To ikon Allah.
Eh, akwai su da yawa fa. To akwai comment da za mu fara karantawa, watakila akwai Abdulkadir Hassan Wanda jita kawai ya sa waƙa amare kenan. Akwai Ibrahim Nuhu wanda ya dariya. Akwai Assalam jazakallahu, ga wani Shafi'u Awal wanda ya ce assalam jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi, su kuma mata Allah ya haɗa su da maza na gari. Maganar gaskiya abin da ake yi abu ne mai kyau, Allah ya ƙara ɗaukaka. To amin, mun gode Malam Shafi'u kuma da addu'arsa. Sannan akwai Usi wanda ya ce assalam Muhammad. Wannan yana da interest. To za ka ci gasa, in ka ci gasa to shikenan. Akwai Injiniya Ali Abdulsalam wanda ya ce fatan alkhairi daga Injiniya Ali. To mala ga lambar waya, shi ya ma zabgo lambar waya, wato kaga fara kenan. To ai ba haka kawai abin yake ba, sai ka ci gasa a gurin ta tukunna. Mun fi so sai ba kuma ke ma da farko za ki mana alkawari babu yaudara. Dan kika yaudari memban mu wanda yake a nan sai mun gwada musu komai.
Insha Allahu babu yaudara a tare da ni. Zan yi ƙoƙari na ga dukkan abin da zan yi, zan yi shi da kyau.
Ki kyautatawa domin ki kyautata.
Domin in kyautata.
To za mu faɗi lambar waya wanda za mu ga wa zai fara kirawowa tukunna ko? Ehe.
070 45 68 90 12.
12.
Eh.
0.
070 45 68 90 12.
To, alasa a dace, in an dace. Akwai comment fa na mutane, wanda kuma ke za ki karanta mana comment ɗin nan fa, saboda saƙonnin wasu naki ne ba nawa ba ne ba. Mu dai fatanmu Allah ya haɗa alkhairi a ciki. Sannan kuma akwai, ban sani ba, kin ga yanzu gaskiya akwai fina-finai wanda kike mana kuma baki kammala mana su ba. Kada in je abin kaga kamar da wasa-wasa sai a ce ai abubuwan na an gama. Za mu yi ƙoƙarin mu hand over ki mana series ɗinmu. Sannan kuma to waye wannan?
Amsa kenan?
A'a, tsaya tukuna, ya ba zo sai an kammala shiri.
Na gane.
Sai mun gama, sai mun gama tsaf tukunna, sannan za a fara ɗaga waya. Akwai, aha, akwai Imran Tanimu wanda ya ce to Allah ya menene Allah, wannan saƙon ke za ki karanta mana.
To, ka karanta mana dai.
To, wannan saƙo wanda ya ce to Allah gaskiya ku bari tukunna mu kammala, ku bari mu kammala. Shi sa wani zuwan ba ma ba da lambar waya sai mun gama. Ya za a yi kawai shikenan mutum kai kaga ya fara ya kyakkyawa kawai shikenan sai kai ƙoƙarin wab ba mu gama program ɗin ba, wato ka janye mana ita da hira ƙarshen program ɗin shikenan a tafi abin mutane ko. To akwai a wannan comment wasu duk fa mun kammala za a ba ku reply and daga baya kenan. Akwai Yasir wanda ya ce gaskiya wannan abu yana da kyau kuma ina ba ku shawara, mace da miji zama ce da tsakani da Allah, za ku yi wannan aure domin Allah ya taimake ku. Ai dama wannan muna so mu haɗa ne. To a yi haƙuri mu kammala, gaya musu mu kammala tukunna.
Masu sauraro, ya kamata a ce ku bari tukuna sai an kammala shirin nan, daga bisani sai ku kira number.
Yawwa, idan an kammala da minti 2 ma ko da minti 1 sai ku yi ta zabgo kiran, ba wai kawai daga faɗan lambar waya ga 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 ga. To da fatan akwai wasu shirye-shiryenmu da muke gabatarwa kuma tare da wannan jaruma. Before kafin ta angwance muke son mu kammala wannan shiri ko?
Gaskiya ne.
Saboda ko kina ra'ayin ko da kin yi aure ki ci gaba da harkar?
A'a, gaskiya bana ra'ayi.
Me yasa to?
Eto, kasancewar shi zaman aure fa ba wai zama ne na wasa ba.
Na fi so dai idan na yi aure to kuma shi kenan sai a nutsu guri ɗaya.
A dakata?
Haka ne.
To akwai fa mutanenmu 'yan Saudiya, akwai wanda suke dama bi na a deep. Su rinka kaza shirin nan shi ma yana son mace waye kaza, to ai mu ba dole za a yi ba, sai kun daidaita tsakaninki da ita kuka samu fahimta. Ka ganta dai yanzu ita bata ganka ba ko kin gan?
Babu wanda na gani.
Ba wanda ta gani. A gaisa, ina gajiya, da iya soyayyar ka da kalaman zuciya, da ganki dan kwararren zuciya, kwaroron zuciya ko? To kasancewar lokaci ya yi halinsa, ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a shafukanmu da muka saba kawo muku, musamman Hausa TV da page ɗinmu mai suna Dariya Zalla. Sannan muna muku albishir da wani shahararren shirinmu da zai fito insha Allah, kuma ita ce jaruma a cikin shirin, wato 'Yar Talaka, musamman wanda za mu fara sakin shi nan da sati ɗaya. Za ku kalli ƙoƙarinta kuma ku yaba mata, sannan kuma ake ɗan gaisawa. Amma ke ma fa ki alƙawari, in kika samu guda ɗaya baka ki ta tara samari a waya.
Ha, bana da burin wannan insha Allah.
To ba kiya da buri, yawwa, na dai san halin ki akwai sauƙin kai, ba girma ba waye ba kaza ba wannan, ko ba haka ba? To akwai waɗanda sun turo saƙon ɗansu mun gansu da yawa, ganin yadda ba mu da lokacin da za a karanta wa'annan abubuwa, amma akwai wasu waɗanda mun kalla kuma mun karanta su, waɗanda kuma ba mu karanta ba ku yi haƙuri ganin kasancewar abin ne da yawa. Waƙa ma daga bakin mai ita ta fi daɗi, za a tattauna, za a gaggaisa. Allah ya bawa mai rabo sa'a, sannan kuma na gaba da za a yi Allah ya ba su ma masu rabon sa'a. Sannan akwai gwagware su ma mazan nan gaba su ma za mu fara bonanza, za mu fara talla domin a samu a shige daga ciki. Sannan kuma akwai wasu 'yan majalisu da suka yi alkawarin cewa idan aka ci gaba da wannan abu za su yi ƙoƙarin su ma ba da gudunmawarsu game da kayan ɗaki ko kuma wani abu da za su taimaka wa tsakanin wa'annan ma'aurata guda biyu, kasancewar sun ga abu kowa yana son ya ba da gudunmawarsa a harka ta aure, sabida ladan da yake tattare da shi da kuma irin ɗimbin ladan da yake tattare da wanda ya haɗa auren. To hakan ne ya sanya muka ware mako guda domin mu kawo wannan program, don tun sama da sati ɗaya aka fara bita, amma sai yau Allah ya za mu zo mu saki wannan bidiyo. Kasancewar mu ma muna son mu ga irin matan da suke shooting film suke industry, mu ga suna raguwa, wasu suna tahowa, wasu suna tawaye, sannan kuma a rinka tsaftace harkar. Hakan ne ya sanya muka fara ba da wannan gudunmawa ƙashin kanmu, da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. Daga naku Hafizu Ba, wanda kuka fi sani da Official. Yawwa, kasancewa an kammala wannan program, kada kuma ita biyowa ita waye kaza, iya wanda aka yi, akwai wanda mun yi a baya, akwai wanda mun haska muku ma a bikin ku da angon da jawabin amarya da jawabin angon, kamar yadda muka yi abu kamar wasa haka ya kasance. To muna muku godiya, wassalamu alaikum. Za ku yi sallama da
Masu kallon mu, assalamu alaikum, ku huta lafiya.